Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatun littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa, ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifi na ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare ki
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Ɗakin rufin azara ne wanda gaba ɗaya yana taya ne saman ɗakin, ba ka iya ganin komai sai wannan yana. Wasu irin gizo-gizo waɗanda ita ma bata taɓa ganin gizo-gizo mai girman waɗannan ba, a yau dai ta gansu. Ga wasu irin ƙananan ƙwari waɗanda ita ma bata taɓa ganin irinsu ba sai yau. Nan ta dubi Lawiza da take ta barcin ta har da munshari ta yi juyi. Ba wai don tana jin daɗin barcin ba. Daga haka ta ƙara rintsa idanuwanta domin yau hakan ya tuna mata da cewa duk duniya babu abin da ya fi zama da iyaye daɗi, domin ita da tana gidan iyayenta ne da hakan ba za ta same ta ba, musamman a cikin wannan dattin. Balle mahaifinsu mutum ne mai ƙoƙarin ganin ya yi wa iyalan shi abin da za su ji daɗi duk da ta yi musu butulci. Sai gashi yau da rana tsaka tana yi wa wani ƙato biyayya saboda kwaɗayin abin duniya. Wayo Allah na, kai canta. Ikon Allah, wai anti kina zaune maimakon ki kwanta ki huta, kina ganin yadda dare ya tsala haka? Lawisa ce ta mata wannan tambayar. Ta girgiza kai ta ce da ita, Lawisa, dan Allah ina son yi miki wata tambaya, dan yau yini na yi ina mamakin yadda na ga kuna rayuwa a cikin wannan mahallin, kuma na duba irin dukiya da kadorin mahaifinku wanda ya mallaka, amma sai ga ku a cikin irin wannan hali wanda ban taɓa zaton za ku tsinci halin nan ba ko a cikin mafarki. Daga haka Lawisa ta tashi zaune tare da duban Bilki ta ce, yo Allah na tuwo Bilki, ai baki ga komai ba, domin wallahi wannan dan talikin in Allah ya tashi kama shi, ni da ke da kowa ma ya san ba ƙaramin kamu za a yi masa ba, dan irin abubuwan da yake yi wanda na sani wallahi ba a san raina yake irin abubuwan nan ba. Ko wani ne yake irin aikata hakan wallahi ba zan ji daɗi ba, balantana ma wanda ya sanadiyar zuwa na duniya. Shi yasa nake bakin cikin fitowa ta tsatsan shi. Nan Lawisa ta faɗa haka ne cikin kuka don yadda in ta tuna cewa Alhaji da kowa yake nuna shi a matsayin tsohon banza shi ne mahaifinta. Wayo Allah na, ƙaddara ta riga fata. Haba Lawisa, ni fa in dai ni ce wallahi ba zan taɓa bakin ciki ba, in ma da matan zai dinga yawo a liƙe a jikin shi, ba abin da ya shafe ni. Domin da a ce babana ya fi kowa nagarta amma ba shi da kuɗi, wallahi aikin banza ne. Domin ba shi da kuɗin da za a san shi ma a duniya ni mahaifina. Kin ga ko naku yana da shi, ko da ya faɗi ya mutu kuna da abin da za ku dogara da shi. Amma iyaye wani zubin wallahi duk ba su da wata rana in har babu kuɗi a ƙasa, don ba za su wuce matakaicin duniya ba. Daga haka Lawisa ta yi ajiyar numfashi ta kuma ce, gaskiya amma anti kin bani mamaki, amma kina yawan kama da mata masu tunani da natsuwa, sai na ga ashe akan fuskar ki ne kawai ake fahimtar hakan, amma hankalinki yana da mugun duhu. Wallahi anti za ki ga irin rayuwar da muke ciki, wallahi da kanki za ki gane dukiya ba ta siyan nagarta, dan ita halitta ce. Anti idan kika kula da babanmu za ki masa saurin yi masa kallon jahili, domin shi jahili shine kawai zai iya yin abin da yake yi. Anti na yi matuƙar mamakin abin da ya sa kika aure shi, Dan ba ku dace da juna ba. Duk da dai zuciyata ta gaya min cewa kwaɗayi ne yasa kika yarda da shi har kika aure shi. Da sauri Bilki ta kalli Lawisa dan ba su kashe a ci balbal ɗin da aka yi da kwalba ba. Ba shiri kuwa suka samu damar kallon juna. Lawisa ta yi murmushi ta ce, na san kina mamakin dalilin da yasa na gane hakan. Anti, duk wanda zai ganki tabbas da za a nuna mahaifinmu a ce ke ce matarsa, lallai da mamaki. Kuma duk wanda zai faɗi gaskiya ya san cewa kwaɗayi ne ya kawo ki a wannan matsayin. Da haka ki sani kin faɗa gidan wahala. Nan Bilkisu ta sake saurin kallon Lawisa ta ce, eh, me yasa kika ce haka? Saboda komai da kika sani na rayuwa sai dai ki nemo kanki, dan tun da ya kawo ki wannan gidan gani yake ya kawo ki gidan aljanna. Da haka ki sani cinki, shanki, suturarki, duk da wata ɗawainiyar kanki sai dai ki yi wa kanki, dan ba za ma ki gan shi ba balle ki ce kina da wata buƙata. Kin gani nan yau rabona da in ga mahaifina na fi ƙarfin shekara 3, sai dai in gan shi a jarida ko an aike ni makota in gan shi a TV ko in ga giftawar motar shi, amma ya zo gidan nan wai za a sha wuya. Lallai kuwa Hausawa sun yi gaskiya da suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala, kuma duk wanda ya hau motar kwaɗayi babu a tashar da zai sauka sai a tashar tsantsar wulaƙanci. Daga haka kuwa Bilkisu ta ji wasu irin hawaye sun biyo kuncinta. Yanzu ita da babu ɗa babu jika kuma babu wanda zai bata abinci, yaya za ta ciyar da kanta? To wallahi bara an gaya miki duk yanda ma zaki a gidan nan ki yi, dan babu wanda zai saurare ki. Abin da Lawisa ta ce tare da juyawa ta kwanta a tabarmar da ita da Bilkisu ce kaɗai a kai. Ta yi mamakin jin amsar da Lawisa ta bata, duk da a cikin zuciyarta take maganar, amma ta ji har Lawisa ta ji. Don haka bata kuma cewa komai ba, ta sanya kanta a cikin gwiwoyinta tana kukan bakin cikin wannan bakar rayuwa da a yau ta samu kanta. Nan ta sake ɗagowa a daidai lokacin da wani kyankyaso mai tashi ya shigo tare da yo kanta. Ta yi saurin raƙume Lawisa ta ce, "Wayana Lawisa, na nan masai, wayo Allah na." Ko kula ta Lawisa ba ta yi ba, dan in dai kana cikin gidan nan har ma maciji in ka ce da akwai ba za a yi musu ba. Nan dai ta sake rintsa idanuwa, rayuwarta a gidan iyayenta da irin abubuwan da ta dinga faɗa wa Zainab na ɓacin rai akan wai iyayenta sun cuce ta, dan me babansu ba zai dage yadda kowane irin namiji yake nema ba har yayi arziki mai isa shi bai yi ba, shi yasa sai ya je ya dawo da abin da ko ita ba za a bata a cikin minti kaɗan za ta iya lamushe shi ba. Sai ta tuno da wata rana suna kwance a gado ita da Zainab, ta ce, "Zainab." Bilki ta kiran sunanta. Nan ta amsa ba tare da ta juyo ba, ita ma Bilkin bata damu da hakan ba. Ta ci gaba da cewa, "Don Allah yi miki wata tambaya wacce ina fatan samun amsarta. In tambaye ni za ki samu amsarta insha Allahu." Zainab, dan Allah Zainab, ba kya jin kunyar a nuna wannan gidan namu a ce gidanku ne? Ko kuma a ce babanku da ya haife ku gidan shi ne wannan? Ki duba ki gani ko keke, balantana ma mota ba shi da ita, balantana ma ya samu arzikin mashin. Da sauri Zainab ta juyo tare da tashi zaune ta ce, "Kai Bilki, ki sa abin da ke cewa kuwa? Mahaifin namu kike faɗawa haka? Da talaucin da arzikin ai dafi ne na Allah, kuma wata rana aiki sai labari." Daga haka Bilki ta yi murmushi wanda na rashin nuna damuwa ne ta ce, "Haba Zainab, yaya da hankali na zan yi magana kuma ki ce wai na san abin da nake faɗa bayan ni ce na faɗa?" Sai ƙanwarta ta Zainab ta tashi ta ce, "Gaskiya Bilki kin bani mamaki yadda yake yawan nuna wa Allah rashin godiyarki ta hanyar cewa iyayenmu ba su da wadata. A cikin haka sai in ga kamar babu adalci a cikin zantukanki, domin duk yadda kika ruɗe akan abin duniya, kar ki manta duniyar nan fa ba matabbata bace ba. Yau mu ne, gobe ga ɗan uwanmu. Idan ma kina cikin ta, ba fa kin dawoma a cikin ta ba. Idan babu mutuwa akwai tsufa, balantana ma akwai mutuwar. Idan kuma da lafiya, to gobe ba za a iya kasancewa babu lafiya." Daga haka Bilki ta yi murmushi da yake nuna alamun ko a jikinta ta ce, "Zainab, ki sani na san ke ma kin ɓoye abin da ni ma na bayyana ne. Jiya mun je gidan su Bahijja kuma kin ga yadda dukiya take kai kawo a gidan nan. Zainab, ki duba ki ga fankar da take ɗakin nan duk ta tsufa, ta yi tsatsa, ta yi duhu. Dan Allah ki tuna da ta gidan su Bahijja, tamkar wacce aka haɗa da su gwal da zinari da azurfa. Ki duba ɗakin ta ita kaɗai, ni kuwa ki duba ɗakin nan namu. Dan Allah ji ɗakin nan. Wallahi Zainab, na jima ina gaya miki da a ce ana sake iyaye tabbas za an sake min nawa. San ban da soyayya a cikin raina, domin ba su yi min bajintar da zan so a ce ni ma ne musu rana ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ƙari Zainab ta faɗa tare da cewa, "Yanzu ke Bilki ba za ki tunanin wani irin miji a nan gaba za ki aura ba? Kada fa ki auri wanda gidan shi Bai kai arzikin na iyayenki ba. Me? Ina! Ai wallahi kada ki kuma faɗar haka, domin ko babu sa'a ke da kanki kin san ba zan auri mutum da ba shi da abin duniya ba. Balle kuma ya kai mahaifina wanda nake ganin da wahala a sami mara zuciyar neman kuɗi kamar shi. Domin dai yana ganin ya da zuciyarsa kare ya ɗauka ya ci. Nan da nan ƙanwar ta Zainab ta yi sororo tana kallon abin al'ajabi. Ni kwana ce sororo, ta yi sororo mana, domin ta ji abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta, domin ko a shirin fim hakan ba mai yiwuwa ba ne ba. Na Zainab ta koma ta kwanta ta ce, ni dai wannan gaskiya abin ya fi ƙarfi na, sai da safe. Dariyar rainin hankali Bilki ta yi ta ce, Ubangiji ya tashe mu lafiya. Ita ma ta juya ta janyo fulu ta kwanta. Bayan ta tuno da wannan tunani ne Bilkisu ta fashe da kuka don tuno wannan muhawarar tasu da ƙanwarta Zainab. Ta yi imanin da Zainab za ta ga a wani irin rayuwa take, tabbas da ta yi mata dariya, duk da a yanzu ta rasa gidan iyayenta da suke riƙe da ita. Nan ta yi saurin tsai da kukan don tunawa da cewa ashe fa ita ce ta ba wahala da gidan nan da a baya na iyayenta ne, ta siya ta kuma mallakawa wasu ba su ba. Tabbas lokaci yayi da ya kamata ta je ga Haladu don ya dawo mata da gidanta, ta koma ciki ta zauna ko kuma ta siyar da shi don kada ta koma cikin shi makota su yi mata dariyar cewa ita ce a wannan gida wanda a baya ta guji gidan, amma a yanzu ta dawo tana son shi. Nan dai ta ɗan kwanta a gefen tabarmar da a yanzu hankalinta ya soma kwanciya tun da ta tuna tana da kadara. Tana nan tana gantalin tunaninta har bacci ya kwashe ta. Ita ma duk da daren ya zamo gajeren dare a wajenta, domin duk da ta cinye shi a cikin duniyar tunani. Wannan kenan. Bara kuma koma Kaduna birnin gwamna, na ji kuma yadda za ta kaya. Su biyu suna kaiwa da komowa, domin daga Zainab har Abdul sun tsorata da irin yanayin da Sauda ke ciki, don kana zuwa ƙofar shigowa hall ɗin za ka iya jiyo sautin numfashin Sauda yadda yake fita. Nan Zainab ta zauna tana shashshekar kuka. Abdul ya kalle ta ya kuma ce, Haba Zainab, kada ki sa hankalina ya rabu gida biyu mana, dan Allah ki daina kuka. Ni ba na son kukan nan dan yana ɗaga min hankalina.
Ka rabu da ni Abdul, ka rabu da ni don girman Allah. Dole in kuka domin ba na son in zama mujazar rabuwar numfashi da gangar jiki. Abdul, wallahi zuciyar Saude ta fi kowace zuciya son ka. Don Allah ka zauna da ita, ita kaɗai ba tare da ka haɗa ta da wata matar ba. Da haka zai iya kawo mata wani ciwo wadda za ta iya rasa ranta gaba ɗaya.
Daga haka Abdul ya kalli Zainab a tsorace ya ce,
Zainab, zan iya yanke hukunci, amma Saude ta samu lafiya tukunna, tunda a yanzu ba mu da natsuwar da za mu yi wa.
Likitan da ya fita daga ɗakin ne ya sa ya saurin haɗiye maganarsa, suka rufe shi su duka biyun.
Dakta, dakta yaya?
Suka faɗa haka lokaci ɗaya, ya cire farin gilas ɗin da yake bisa fuskarsa ya ce,
Ina mijinta ko mahaifinta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Zainab ta faɗa cikin kuka tare da cewa, shi kenan na sanadiyar mutuwar matarka, mata da ta min rana, ni da iyayena, ya zan yi da raina. Ta faɗa haka lokacin da ta banka ɗakin har tana tura kafaɗar dakta, domin yadda ta gama tsinkewa babu ko shakka Sauda ta mutu. Tana dai zaune an sanya mata oxygen, wato abin janyo numfashi da kuma ƙarin ruwa, idan ta Arfa har yanzu da alama ba ta dawo hayyacinta ba. Nan ta sake matso hawaye tare da zuwa gefen gadon ta zauna tana bin numfashin Sauda da kallo. Wannan kenan. Tun da duku-duku ta tashi take ta faman shirya abinci kala-kala wanda za ta kai wa Saude da ke asibiti. 7 daidai ta gama komai, sannan ta shiga ta yi wanka, ta fito ta shirya a cikin doguwar riga ta shadda mai ruwan goro.
An yi mata aiki a gaba da kuma ƙasanta. Ta kawo baƙin hijabi wanda zai zo har gwiwarta ta lulluɓa tare da sanya baƙin takalmi mai ɗan tsini. Yana kishin gida a bisa kujerun three seaters ta shiga tare da yin sallama cikin ɗaurewar fuska, ta durƙusa ta gaida shi. Ya amsa idan shi akanta don yadda ta rame sosai a cikin kwana ɗaya. Na gama abincin, da haka zan shiga asibitin, ga naka can a falo. Ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin miƙewa, shi ma ya miƙe ya ce,
Mu je, ni ma can ɗin zani.
Sai ta yi saurin kallon shi cikin mamaki, ta kuma ce, to ai baka karya ba, a haka zaka je? Kau da kansa yayi, kana ya ce da ita,
Sai na ba kya son in karya, shi yasa gara na yi haƙuri da karan kumallon nawa. Idan na fita na ga gidan abinci sai na siya kawai.
Nan Zainab ta yi shiru tana kallon shi na sakan 3, sannan ta hurar da numfashi, kana ta ce, ina zuwa. Minti 3 ta fito da faranti ta dire a bisa kafet ɗin da ke shimfiɗa a tsakiyar falon, sannan ta ce, bismillah.
Haba Zainab, na gaya miki na ƙoshi, ko sai ki min dole.
Abdul ya faɗa cikin ɗaga murya. Ta yi masa murmushi tare da cire hijabinta ta ajiye jakarta ta zauna tare da riƙe masa hannu ta ce, don Allah na ce ka zauna. Sake kallonta yayi ya kuma ce,
zan zauna domin Allah.
Sai ta buɗe abincin, wato soyayyen dankali ne da kwai, ta ɗauki kofi ta tsiyaya mishi shayi, ta haɗa masa ta miƙa mishi. Wani kallo ya mata wanda ya saurin fassara shi da cewa yana nufin baya sha. Nan dai ta taso ta dawo gefensa, sai kuma ta ce, bismillah mana, tare da cocana masa akan bakinsa. Daga haka kuwa ya buɗe baki, ita kuma ta dinga bashi, sannan ta dinga bashi dankalin nan da farfesun kayan ciki har sai da ya ƙoshi, sannan ta sanya gefen rigarta da nufin ta goge masa bakinsa, amma ya yi saurin riƙe ta tare da girgiza mata kai ya dafa kafaɗarta.
Zainab, tunda kin bani nima, nima bara in baki, kin ga ko ba komai sai in rama kura a niyyarta ko?
Girgiza kai Zainabu ta yi ta ce, ai ni na ƙoshi sosai, ba kuma zan iya ƙara komai ba. Sai ya kai hannu ya ce,
haba bebi, yaya kin ƙoshi? Cikin ki ma na ga alama bai ɗago ba.
Ka san dai ba zan iya maka ƙarya ba ko? To yanzu ma ina gaya maka magana ta ce cikin gaskiya, da haka ka tashi mu je.
Yawwa Zainab, dama ina so in gaya miki wata magana, amma sai kin yi min alƙawari tukunna.
Ka yi haƙuri yaya, domin ni ba zan iya yi maka alƙawari ba. Ban san abin da zaka ce ba, amma kuma ka faɗa, ni kuwa zan baka amsa in dai na sani. Sai sake matsowa kusa da ita, sai saurin zamewa tana girgiza masa kai tare da miƙewa. Shi ma ya miƙe ya matso kusa da ita, ya ce,
Zainabu, me isa kika tsane ni ne? Ko ba kya jin daɗin kasancewa da ni ne kike mini haka? Ko kyamata kike yi?
Daga haka Zainab ta yi saurin kallon shi cikin mamaki, domin yaya za ta yi ta kyamace shi komai lalacewar shi, balle Abdul na nuna wa sa'a. Sai dai a wajenta yanzu ta ga samu ta ga kuma rashi, don haka dole ta bar wa Saude mijinta don sun fi dacewa da juna.
To zo mu je, tunda kina guduna, wataƙila Allah zai haɗa ni da wata ba za ta guje ni ba, kuma za ta mallaka min zuciyarta.
Nan Zainab ta ji duk jikinta ya yi sanyi, domin tabbas ta san Abdul bai faɗi ƙarya ba. Allah ya sani tana gudun shi ne don kada ya huro wata wutar da bata san yadda za ta kashe ba. Ta san daga yau wataƙila sun rabu kenan, don yanzu in sun je asibiti a gaban Saude za a yi komai. Nan ta ɗago ta kalle shi, ya juya mata baya yana mai fidda sautin numfashi da sauri kamar ya yi gudu. A su kwana ta juyo ta nufo shi cikin shauƙi, yayin da hawaye suka soma gudu daga saman kuncinta suna zuba a kafaɗarta. Yaya, na san daga yau ba za mu sake samun dama mu haɗu ba ni da kai, ko muna da damar da za mu yi komai da juna. Yayana, dama ɗaya ce take zuwarwa duk mutum a cikin duniya. In ya saki wannan damar ta kuɓuce masa, tabbas sai dai ya sami wata damar. Yaya, wallahi zuciyata tana son ka, kuma tana alfahari da kai a matsayin mutum na farko da ta taɓa yi wa tsantsar so na gaskiya. Sai dai babu yadda zan yi, zan bar wa ‘yar uwata kai domin ceto numfashinta. Sai Abdul ya juya yana share mata hawaye tare da sake matsowa kusa da ita.
Zainab, na daɗe da sanin kina sona kamar yadda ni ma nake son ki, sai dai kunya da tsoro sun hana kiki amfani da wannan dama da kika samu a kaina. Da haka yanzu ina so Zainab ki yarda da ni don in nuna miki soyayya, don ko gaba za ki gane ba ki da kamata, duk da jikina ya bani cewa ni ne dai mijinki.
Uban 'ya'yanki insha Allahu. Zainab da ke kukan bakin cikin rabuwa da Abdul ta sunkuyar da kai ta ce, na amince da kai, kai duk yadda ka so da ni insha Allahu zan nuna maka cewa ina son ka kuma ina bin duk abin da ka ce. Sai dai yau ina bakin cikin rabuwa da kai a wani ɓangare, kuma ina farin ciki domin yau ne zan gane ni wace ce kuma zan yi alfahari da shi tun da kai ne ka fara sani na a matsayin ɗiya mace mai tarbiyya, kaga kuwa ai na yi wa Allah godiya. Daga haka suka nufi cikin ƙuryar ɗaki yana faɗa mata maganganu masu sanyaya zuciya. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, ko kuma wani ƙarin haske. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.